بسم الله الرحمن الرحيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين لا يؤمنون بالآخرة والذين لا يؤمنون بالآخرة ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Yayi dan birni. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna hatsarin da ke cikin shar'anta ibada a matsayinka na bawa, kai da za a shar'antawa yanzu kuma ka zama kai ne mai shar'antawa wajen zarbabiya da karambani, ka zama kana iya halattawa, kana iya haramtawa, alhali wannan siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah ya nuna yadda wannan ɗanyen aiki Allah ke fushi da shi, jingina wa Allah maɗaukin sarki ƙarya, ka ce Allah ya halatta ko ya haramta alhali bai halatta ba, bai haramta ba. To daga nan sai Allah ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kulka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Ka ce su zo da duk wasu masu shaida su da za su ba da shaida cewa waɗannan abubuwan da suka haramta Allah ne ya haramta su. Duk wani wanda za su iya kawo ya ba da shaida cewa wannan haramcin daga Allah ne, to su zo da shi, in ji Allah maɗaukin sarki. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Sai Allah ya ce fa in shahidu, da za su zo da masu shaidan masu ba da shaida su rantse su ce Allah ne ya haramta, fala tashhad ma'ahum, kai annabi kar kai shaida tare da su, domin ƙarya suke yi, ba Allah ne ya haramta ba. Ashe jingina wa Allah ƙarya babban magana ce cikin addinin musulunci. Allah ka tsare mu da cewa Allah ya ce alhali bai ce ba. Allah ka tsare mu da cewa Allah ya halatta ko ya haramta alhali bai halatta ko ya haramta ba. Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina. Kar ka bi son zuciyar waɗannan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Ashe yana daga alamar bin son zuciya, Allah bai ce halal baka ce halal, Allah bai ce haram baka ce haram. Sannan yana daga ƙaryata ayoyin Allah, Allah bai ce halal baka ce halal, Allah bai ce haram baka ce haram. Shi yasa hatta malami in zaka ba da fatawa zaka ce halal ko zaka ce haram, to ka yi taka tsantsan, akwai hatsari ƙwarai da gaske a ciki. Shi yasa wato Allama Ibn al-Qayyim ya rubuta wani littafi, sunan littafin yana ban tsoro ƙwarai da gaske duk sanda na kalli sunan littafin. Sai ya kira littafin da suna I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Al Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Su wane ne al Muwaqqi'in an Rabbil Alamin? Su ne malamai waɗanda suke yin sigineca a madadin Allah, waɗanda suke sa hannu su yi sigineca a madadin Allah Maɗaukakin sarki. Yayin da ka zo kana magana ka ce abu kaza halal ne aka rama kalla, kada ka manta fa a madadin Allah ka faɗa. Idan ka ce kaza haramun ne, kar fa ka manta asalin mai halattawa da haramtawa shine Allah. Yanzu a madadin Allah kake magana, kana yin signature ne on behalf of Ubangiji. Ashe ka tsaya ka tabbatar da abin nan da ka ce halal, kana da nassi daga Allah garariya garau da ya tabbata halal ne. Kana da nassi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce da ba shi buha da ya tabbatar da abin nan haram ne ko halal ne. Kar ka kuskura zarbiya ta dibe ka, ka hura makirfon ya ansa, ko kuma 'yan kabbara su kewaye ka, tarin masu sauraron wa'azinka, tarin masu cewa babu kamar ka. In an kira ka za ka hau mimbari suna yin kabbara aka rama kalla, wannan gigin ya ɗebe ka, ka yadda ka kira abin da Allah bai halatta ba ka halatta, ko abin da Allah bai haramta ba ka haramta. Wallahi sun kai ka sun baro, sun yanka ka ba da wuka ba, sun halakar da kai, sun kifar da kai. In za ka ansa fatawa ka tsaya ka natsu, in baka sani ba ce baka sani ba, babu illa a ciki. Da ka ansa da jahilci ka fada cikin bala'i, ka fada teku.
Idan su Imamu Malik, manyan malamai, za a zo a masa tambaya, da ƙyar zai ansa 1/3 na tambayoyin da aka mashi, sauran ya ce bai sani ba. Babban malami irin Imamu Malik, wanda ake masa kirari ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasa'iluna nawakisul azqani, za a mar fatawa ya shiru bai ansa fatawar ba, mai fatawar ya gagaza maimaita fatawar saboda kurjinin Imamu Malik. Almajirai in suna masa fatawa ba su iya haɗa ido da shi, ƙasa suke sadda kansu saboda kurjinin shi. Amma za a tambaye shi ya ce bai sani ba. Akwai wanda ya taso tun daga doguwar tafiya, ya zo ya ta jero tambayoyi, Imam Malik na cewa ban sani ba. Ya ce ya zan ji labarin ka tun daga uwa duniya in taso in zo domin an gaya mun ba malami kamar ka, ina maka fatawa kuma kai ta ce mun baka sani ba. Ya ce a matsalar mai sauƙi ne, in ka koma sai ka faɗa wa mutanen garinku, ashe labarin da aka baka Imam Malik malami ne ba gaskiya ba ne, ka tafarin jahili ne, an zauna lafiya. Manyan malamai magabata ba su yadda ko kaɗan a musu ingiza mai kan turuwa a wajen an fatawa. Allah ka tsare muka tsare al'umma muka tsare malumin. Saboda duk sanda zaka faɗa a madadin Allah zaka faɗa. Da ka ce halal ba halal ba, ka ce haram ba haram ba, farko dai Allah ya kira ka da mai son zuciya. Na biyu, Allah ya kira ka da wanda ya karaita ayoyin shi. Sai kuma Allah ya ce walladhina la yu'minuna bil akhirah, ko waɗanda ba su yi imani da lahira ba. Ka halatta haram ba da izinin Allah ba, ko ka haramta halal ba da izinin Allah ba, alama ne na baka yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Sai Allah ya ce wa hum bi rabbihim ya'dilun. Sannan kuma suna ainihin hada wani da Allah, suna yin shirka. Yana daga abin da ke jefa ɗan adam a cikin shirka, wato halat shar'anta addini alhali ba shine Allah ba. Daga sanda ka ce zaka shar'anta addini, to yanzu ka ɗauki kanka a matsayin tsara na Ubangiji, ka ɗauki kanka a matsayin kini na Ubangiji, kai ma ka zama wani ƙwarya-ƙwaryan Allah. Shi yasa aka ce wa hum bi rabbihim ya'diluna. Shi yasa Allah ramma an baka manta ba, Allah ya mana kashe da ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wallahi a duk harkar da'awa babu abin da nake tsoro kaman fatawa. Da an ce akar makalla menene hukuncin kaza, sai na ji gabana ya faɗi, saboda na san yanzu fa duk abin da zan faɗa a madadin Allah zan faɗa. Duk ansar da zan bayar yanzu ba a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan faɗa. Dole ka tsaya ka tabbatar da me zaka faɗa. Kar ka yadda kawai me hukuncin kaza halal, me hukuncin kaza haram, ba ni gishiri in baka manda. Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib. Kada ku yadda ku rinka faɗa dangane da abubuwan da harshen kuke siffantawa na ƙarya, ku rinka cewa haza halalun wa haza haram, me hukuncin kaza halal, me hukuncin kaza haramun. Baka da nasi, ba aya ba hadisi, kana halattawa kana haramtawa, kana ta sha ruwan tsuntsaye, kana ganin ƙaramin matsala ce, kai babu tambayar da baka sani ba, riban nawa ka samu? Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce litaftaru ala Allahi alkaziba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, bai halatta ba ku halatta, bai haramta ba ku haramta. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah, la yuflihuna, waɗannan ba sa samun rabo a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ana appeal na fatawa tsakaninsu. Za a kawo wannan sahabi fatawa, babban malami, idan aka yi fatawar aka gama sai ce to in baka shawara mana, ba za ka je ka samu sahabi wane ba, ina ga yafi ni fahimtar wannan matsalar, sai ya ansa maka. Sai ka ce to, sai ka sake tashi, sai ka je ka samu wannan sahabi, in ka karanta masa sai ce ina ganin ka je ka samu wane sahabi kamar ya fi ni fahimtar wannan matsalar, ka je ka tambaye shi. Haka sahabbai ke appeal na fatawa a tsakaninsu. Akwai wanda aka zo aka tambaye shi kan sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina ganin ka je ka samu Abdullahi dan Abbas ka tambaye shi, ya fi ni sanin sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi ya taba kwana gidan manzon Allah a ɗakin kalarsa gwaggonsa Maimuna. Da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi nafila, ya farka ya ga annabi, ya tashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi nafila tare. Ni da karantawa ne labari aka bani, ai kaga ya fi ni sanin Sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka wuce, ya je ya samu Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, ya sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take? Abdullahi dan Abbas ya ce, in tura ka wajen wanda nake fahimtar a yanzu a duniya babu wanda ya kai shi sanin sallar daren manzon Allah. Ya fi ka? Ya ce ƙwarai da gaske. Wa kenan? Ya ce Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kullum in yana ɗakin ta sai ya kwana yana sallah. Tana cewa bai tada ta a farkon dare saboda tausayi, sai ya barta sai zuwa ƙarshen dare sannan zai tada ta. Ta ce yayin da yake yin wannan sallar nafila, yayin da yake tsaye yake karatun Alƙur'ani mai girma, Aisha radiyallahu anha ta ce akwai fili inda zan iya miƙe ƙafafuna saboda matsin ɗaki. Ta ce amma idan ya ruku'u ya ɗago ya taho zai yi sujada, saboda matsin ɗakin sai ya zunguri kafata, sai in lankwashe kafata, sai ya samu inda zai yi sujada. Ta ce ni kuma zan zauna kafafuna a lankwashe har sai ya gama sujada ya miƙe. Ta ce na ji ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, sannan in samu fili da zan sake miƙe kafata in sarara. Ai kun ga wannan tafi Abdullahi dan Abbas sanin sallar daren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda sahabbai suke yi kenan. Kenan yan uwa ɗaliban ilimi, idan aka zo mana da fatawa, mun san cewa a gari akwai malamin da ya fi mu fahimtar wannan matsala, mu yi referring zuwa gare shi. Kada ka damu da kowace irin fatawa sai ka ansa. Tura ka ce aje a tambayi malam wane. In an gaya maka ansar ma ka ce don Allah ka zo ka sanar da ni, sai ya zama da ka samu kai ma abin da ka karu da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala Allahi alkaziba, lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah. Allah ya ce la yuflihuna, ba sa samun rabo a ranar tashin alkiyama. A'azana Allahu wa ajarana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce manzon Allah ya buga mata stamp da stamp ɗin Annabi akan wannan wasiya, to ya karanta wa'annan ayoyi da Allah ya fara karanta mana a halin yanzu. Wannan ayoyi ayoyi ne da suke ɗauke da Ten Commandments, suna ɗauke da wasu irin umarni daga wajen Allah. Ayoyi ne guda uku, ɗaya tana ɗauke da doka guda biyar, ɗaya tana ɗauke da doka guda huɗu, ɗaya tana ɗauke da doka guda ɗaya. Amma ɗaya mai ɗaukan doka guda ɗayan sai ta zama kamar igiya ce da aka ɗaura wa'ancan dokoki guda tara da su. Malamai sun ce wannan wasiyar ta Allah da ke cikin wannan Ƙur'ani mai girma, ba wani littafi da Allah ya saukar da bai sa wannan wasiyar a ciki ba, saboda muhimmancinta. Wasiya ce ta Allah zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗayanta, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan wasiya.
Amin.
Allah maɗaukin sarki ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Kuna so ku san me Allah ya haramta? Ba ku za ku kirkiro da kanku ba, ku zo in gaya muku me da me Allah maɗaukin sarki ya haramta. Jama'a, ku saurara ku ji abin da Allah ya haramta muku domin ku nisanta. Mu saurara mu ji abin da Allah ya haramta mana domin mu nisanta. Allah ka ba mu ikon nisanta. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi wa Allah maɗaukin sarki shirka. Shirka bala'i ce, shirka musiba ce. Ba a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba, kuma ba za a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba. Ita shirka, yi iya ƙoƙarinka har ka je gaban Allah baka je wa Allah da shirka a cikin kayayyakinka ba. Duk kirkinka, duk ibadarka, duk iliminka, duk tawali'unka, duk bautarka ga Allah, daga sanda kai wa Allah shirka kun bata, komi ya lalace. Ba abin da ke fusatar da Ubangiji kamar shirka. Ba abin da ke sa Allah ya ɓata da bawa, ya baran-baran da bawa, kuma ba zai saurari kowa akan bawa ba, Sai shirka. Allah ka tsare mu daga fadawa shirka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a yake yana, ya Allah, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga in maka shirka ina sani. Ya Allah, ka kare ni daga in maka shirka ko da ban sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsari daga shirka, ko ya sani ko bai sani ba, saboda bala'in da ke cikin shirka. Ita shirka babban bala'inta na farko, duk laifin da ka yi wa Allah a duniya, Allah yana iya gafarta maka, amma ban da shirka. Shi yasa ɓata maka lokaci aka yi, daga sanda kai wa Allah shirka komai ya gama lalacewa. Allah ne da kansa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Akwai mutumin da zai zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zunubansa, littafan da aka rubuta zunubin littafi 99. Kowane littafi har bangon littafin zunubi ne a rubuce, duk laifinsa ne da ya aikata, ɗan ta'adda ne, criminal ne. Littafi 99 nan ba wai ƙananan littafai ba ne. Kowane littafi ɗaya, girman littafi in ka tsaya farkonsa ba za ka hangi ƙarshensa ba saboda girman littafin. Irin waɗannan gingima gingima littafai guda 99 ya cika da zunubi shi kadai. Gashi ya zo gaban Allah. Allah luba ina lada babu. Lada ƙwara ɗaya babu. Allah ya ce masa kalli waɗannan littattafai da zunubin da ke ciki, waye? Ya ce ya Allah ni ne. Ba mu ƙara maka bai ce Allah ba a ƙara mun ba. To ga sikeli an aje, ina ladar da za a auna? Ya ce ya Allah ban da ita. Ma'ana nuna mai hanya kawai, kama hanya zuwa wuta. Sai Allah ya sa ɗauko wata ita takarda ƙarama, abin da ke rubuce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wannan ita takarda, wannan ƴan biɗaga, abin da ke rubuce a jiki kai ka faɗa, mun aje maka. Ya ce Allah, wannan ita takarda mai za ta iya auna da wa'annan littattafai? Allah ya ce duk da haka a auna. Idan aka kinkimi wa'annan littattafai saboda rahamar Allah, aka ɗora a gefe ɗaya na sikeli, aka ɗauko wannan ƴan biɗaƙa mai la ilaha illallah aka ɗora ɗaya na gefen sikeli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa shati sijillatu wa saqulatil bidaqa. Wannan manya manyan littattafai, wannan ita takarda gaba ɗaya sai ta rinjaye su. Yana jira a ce masa yayi tafi wuta, sai Allah ya ce duba ga sikelin ka yi nauyi, ka haye, kama hanya zuwa aljanna. Ku ga girman rahama ta Allah, mutum ya zo da irin wannan zunubai, amma da yake babu shirka, ya zo da la ilaha illallah mai kyau, Allah ya ce a kai shi aljanna. Saboda faɗin rahamar Allah. Allah da ke da wannan rahamar, amma sai ga yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah ba zai gafarta ban aka masa shirka. Allah ya ce ya riga ya ɗau matsaya, in dai ka mai shirka ba zai gafarta ba, wuta tabbas sai ka tafi. Ya ku bayin Allah, kar ku yi mamaki idan muka zo muna magana akan shirka, ku ga idanunmu yana yin ja, bakinmu na kumfa, muna ɗaga murya ba sassauci. Wallahi mun san bala'in da ke ciki ne. Duk wanda zai yaudare ka, ka zauna kana yi wa Allah shirka, a lahira babu matsala, ya yaudare ka ne, akwai matsala. Shirkan nan kuma tana nan ta bazu, ta fantsamu, ta ko'ina ga ta nan ta shigo. Babu wanda ya tsira sai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsiratar. Allah ya ce in ka masa shirka ba zai gafarta ba, amma wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Dukkan zunubin da bai kai shirka ba, Allah na gafarta shi ga wanda ya ga dama gafarta mashi. Akwai mutumin da ya kashe mutum 100 ma Allah ya gafarta mashi. Ashe ka kashe mutum 100 zunubin bai kai kai wa Allah shirka kwara ɗaya tallin tal ba. Kisan mutum 100 bala'in a wajen Allah bai kai shirka guda wa Allah ba. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu.
Amin.
Bala'in shirka na biyu, in dai kai, Allah ya ce a sanar da kai aljanna in dai ta Allah ce ba za ka shiga ba. Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billah. Yadda lamarin yake, duk wanda ya wa Allah shirka, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. To ina za a aje shi? Allah ya ce wa ma'awahun nar, makomarsa ta zama wuta. Wallahi duk wanda yake gaya maka akwai hanyar da zai kai ka aljanna da shirka, ya mai da kai sakare ne. Aljanna in dai ta Allah ne, to sai dai haɗa ka da aljanna, amma dai ba aljanna ba. Amma dai aljanna ta Allah, Allahn da ke da aljannar ya ce wallahi babu mai iya fanso ka ya kai ka aljanna idan ka mutu kana yi wa Allah shirka. Ba a yanka rago, a yi fidda'u, a yanka wane ne, a yanka raƙuman duniya gaba ɗaya, sai ka dawwama a wutar jahannama, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ba da wani misali a Ƙur'ani mai girma, misali mai tada hankali. Allah bai taɓa ba da irin wannan misalin ba sai akan mushriki. Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama karra minas sama'i.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya wa Allah shirka, fa ka'annama karra minas sama, kamar mutum ya faɗo daga sama ne. Jirgin sama ya ɗauke ka a yi sama, sai an ci kafa 37,000 a sararin samaniya, a buɗe windo a jefo ka. Allah ya ce fatakdafu tsairu, da aka jefo shin kafin ya iso ƙasa kuma sai aka samu wasu tsuntsaye suka faroce shi, suka yagaiga da namansa. Aw Tahawi bihirre, ko kuma iska ta kaɗa shi fi makanin sahiƙin, zuwa wani wuri mai nisa, wai ta zarce makaho ya faɗo da kan bishiya ya zarce rijiya. Wani irin bala'i ne wannan? Ba wanda Allah ya bada wannan misalin da shi sai wanda ya haɗa Allah da wani. Bala'in shirka na huɗu, shirka da Allah ya tashi magana sai ya yi abin da Bahaushe ke cewa an tauna tsakuwa domin a ba a ya tsoro. In taka maka malanta, in taka maka ibada, in taka maka mulki, in taka maka dukiya, in taka maka ka fito daga babban gida, ko ma me kake takama da shi, in taka maka ilimi, duk abin da kake takama da shi, baka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah, wanda babu wanda Allah yake so yake ƙauna kamar shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi dokar shirka ta kansa ya fara. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya.